An ce ka ce.
A ƙarshe dai jam'iyyar haɗaka ta ADC ta mai da martanin murɗe wuyan fadar shugaban ƙasar ce a gaya wa Tinubu cewa za ta tabbatar da ta timurmusa shi a ranar zaɓen shekarar 2027 domin tabbatar da an ceci Najeriya daga cikin halin kunci da yunwa da take ciki. Har ma ADC na cewa lokaci ai dai a biya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sabon karatu.
Duk da buga 'yar gala-gala zuwa sabuwar jam'iyyar NDC da tsohon gwamnan jihar Kanon Dabo Kabiru Gaya domin samun tikitin takara na majalisar dattijan Najeriya a Kanon Daban. Limamin Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ja ragaman Kwankwasa wanda suka ɗirka Kabiru Gayan da ƙasa. Sai dai tuni jagora na jam'iyyar NDC tsohon gwamnan Bayelsa Seriake Dickson Ebele na tabbatar da cewa sun ƙirƙiri kwamiti kuma sun kira taro na tattaunawa da dukkan waɗanda za su yi takarkaru a tarayya domin gana ɗinki baraka.
Ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen fidda gwani na 'yan takarkarin jam'iyyar haɗaka ta ADC dukkanin matakai. Tuni ma kan giya maganar taka takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar na kan gaba, inda Atiku ya fara tabbatar da 'yan Najeriya a lokacin sauyi yayi. Ko da ke mafi akasarin sakamakon da ke nuna cewa Alhaji Atiku Abubakar na gaba daga arewacin Najeriya suka fito.
A sailin da kotu ta rage sauraron shari'ar da ke kai kawo na jam'iyyar NDC, ita a gefe guda reshen jam'iyyar ADC ce ta bala tana sallaman David Mark da cewa ba ta lamunce shi a matsayin shugaban jam'iyya ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4261. Da alamu da har yanzu tsuguna ba ta kare ba game da maganar yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'in tare Najeriya da ƙungiyar ta bayyana a wannan rana, tana mai gaya wa duniya cewa har yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya na rikon sa kai na kashi game da sabuwar yarjejeniyar da aka kulla a shekarar baran, da ƙungiyar ta ce komai na iya faruwa matuƙar dai talakanci ba da gaske gwamnatin tarayya take ba. Ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ASUU reshen jami'ar Jos ita ta gaya wa duniya a wani taro a wani rana ta Litinin cewa yanzu dai an riga an buga bincike an gano gwamnatin tarayyar Najeriya na tafiya laku-laku game da maganar alkawuran ta ɗauka na cikawa malaman makarantun jami'o'in tarayyar Najeriya alkawuran da aka rubuta, wanda kuma ci gaba da gazawar gwamnatin tarayyar Najeriya na iya jawo a zinduma yajin aiki nan ba daɗewa ba. Game da maganar matsalar tsamin tsaro a tarayyar Najeriya kuwa, headquarter ta rundunar tsaro da ke kula da ɓangaren operation haɗin kai a yankin arewa maso gabashin Najeriya ce ta tana gaya wa duniya cewa a gaskiya fa akwai rahotannin ƙarƙashin ƙasa da ke nuna barazanar 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke shirin kai harare a kan wasu gurare, musamman dai inda za a yi dandazon mutane da bukukuwan sallar. Da mai magana da yawun rundunar ta Operation Haɗin Kai a arewa maso gabashin Najeriya, Laftanar Kanar Sani Uba, ya ce a gaya wa duniya cewa dole ne a ɗauki mataki a wuraren tarurruka suka da kasuwanni, bankuna da cibiyoyi da kuma tashoshin mota da masallatan idin, da ya ce jami'an tsaro za su yi nasu, amma fa al'umma su ma sai sun kiyaye. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke cewa ranakun Laraba da Alhamis na wannan mako ma ranakun hutu ne domin baiwa al'ummar musulmi, musamman dai ma'aikata, damar ganin sun samu hutu a ranakun idi da kashe gari. Da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce akwai buƙatar 'yan Najeriya su yi addu'o'i game da wannan ƙasa. A siyasance kuwa, rububin rudanin riddar siyasa aka fara gani tun bayan sanar da sakamakon zaɓe na jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya, da wasu gaggan jam'iyyar da suka rasa mukamai suke ta zaman zuƙewa daga jam'iyyar don ƙara gaba. Shi ma dai tsohon Inspector Janar 'yan sandan tarayyar Najeriya Muhammad Abubakar Adamun da ya nemi tikitin taka takarar gwamna a jihar Nasarawa ya sanar da duniya a wannan rana ta Litinin cewa ya sallami jam'iyyar APC da ya ce adalci ne bai gani ba zaɓen fidda gwanin jam'iyyar, saboda haka ya ƙara gaba. Shi ma dai tsohon shugaban ma'aikata na ofishin shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya gaba ɗaya, Malam Mustapha Bala Dawaki, ya hau dawakin tserewa daga jam'iyyar APC da ya ce yanzu dai ya koma jam'iyyar nan ta NDC da Kwankwaso ya kai jihar Kano don ganin ya taka takara. Har ma Dawakin na doke jam'iyyar APC da ya ce bata yi mai adalci ba duk da irin hidimar da ya yi a baya. A jihar Bauchi ma 'yan majalisa masu ci da dama da suka sha ƙasa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC ne suka sanar da sallamar sullubewa daga jam'iyyar APC da sauya jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Sanata Shehu Buba Umar ɗin da ya nemi ganin ya taka takarar gwamna a jihar cikin jam'iyyar APC da ya ce cikuikuye shi aka yi da gangan, saboda haka yanzu ya koma jam'iyyar PRP da ya ce ita ce 'yar asali. Hakanan shi ma ɗan majalisar jan tare Najeriya na kudancin jihar Bauchi, Sama'ila Kaila Dahuwa, ya ce an dafa dafa in dafa shi a jam'iyyar APC da ba a mai adalci ba, saboda haka shi ma ya tsallake zuwa jam'iyyar PRP. Da aka hangi wasu 'yan majalisar tarayyar Najeriya da 'yan masar jiha da jigajigan da ke tada wannan tawaga na sallamar sakin jam'iyyar APC a jihar Bauchi. Sai dai duk da tsallakewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NDC don samun tikiti cikin sauƙi, shi tsohon ɗan masar jan tarayyar Najeriya Sanata Kabir Ibrahim Gaya gaya ma jikin shi yayi a zaɓen da aka yi na fidda gwani cikin jam'iyyar NDC da yana ji yana gani jam'iyyar ta NDC ta zaɓi Alhaji Alkasim Ibrahim Batayya, wanda tsohon shugaban ƙungiyar masu motocin sufuri ta NATO ne a Nigeria. Da yanzu haka shugaban jam'iyya suka gaya ma Kabiru Gayan cewa Batayyan za a tara wa ƙuri'u.
Ɗan Najeriya da ya hango jam'iyyar NDC a Kanon Dabo da Kabiru Gaya ya bar APC ya bi limamin Kwankwasiya zuwa ADC, suka ƙara madun gurere-gurere zuwa NDC a tare. Ta ɗirka Kabiru Gayan da ƙas a fafutuka na yi na taka takarar kujerar majalisar dattaban Najeriyawa kyakyacewa yi da dariya. Ya ce an faɗi ba nauyi, a zahirin gaskiya ba a yi wa Gayan na amana ba. Duk da ya yi muje maha wurin bin ka jam'iyyar ADC aka gungura NDC da shi, to ina alfanun baɗi ba rai, tunda gashi dai yanzu an karkare maganar takara ce ake son hana ya. To kai Kabiru Gaya, in kana son takarar nan ga jam'iyyu nan bana-bana 18 dai zai ka faɗa wata. Dama ce ne na buga takaran, amma dai da wuya a iya lashe kujerar ko da an koma wata jam'iyya. Tunda kana wannan dai in ba su Abba suna Kwankwasiya ne daɗa. To amma goma menene ɗan Najeriya ya ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, ji Malam Bahaushe. Amma wani tuwon an riga an san wanda zai cinye shi. Sai dai koma menene ɗan Najeriya ya ce kwarfiya fa da aka sawo ta a siyasar Najeriya zaɓen fidda gwanin nan, ADC na dan tana shirin kwarfa kwarfan kwarfe wasu. Tunda dai zaɓen fidda gwaninta gashi nan an duka ana yin shi sannu a hankali daɗa.
Daga gurin gudanar da zaɓen fidda gwani na ɗan takarar majalisar wakilan tarayyar Najeriya da zai wakilci Bakori da Ɗanjan jihar Katsina cikin jam'iyyar PDP kuwa, Honorable Abdul Jabbar Siraja Gugan da ya kwashe ƙuri'u mafi rinjaye wajen lashe wannan zaɓen fidda gwani don wakiltar al'umma ne. Ya tashi yana mika jawabin godiya ga ɗimbin mutanen da suka halarci wannan taro da sauran jigajigan jam'iyyar da ya ce ba abin da zai sai godiya.
PDP! Power to the people! PDP! To alhamdulillah. Daga farko muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Da yawan mutane kun san abubuwan da ya faru a bisa hidimar da muka ɗauko. An yi shekaru ana yi, aka zo wata gaba da unfortunately aka kulle mana ƙofa a fiska. To cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana jam'iyyar da ya kamata a ce dama cincini cikinta ne. Saboda yadda aka karɓe mu hannu biyu da mutuntawa da amana da kuma duk hidimar da muke ta al'umma, jam'iyyar PDP ba ta kalle ta a bisa wai hidima ce muke ta wani guri daban ba, ta kalle ta a bisa hidima ce ta al'umma, nan gurin an shigo a ci gaba. To wannan abun shine ya tabbatar mun da cewa wannan jam'iyyar al'umma take kallo. Ko da abin da ya faru ya faru a waccan jam'iyya aka hana ni takara, ai akwai wasu jam'iyyun ma da suka neme ni, amma muka tsaya muka yi zurfafa tunani, muka yi bincike. Amma unfortunately addu'o'in nan da 'yan uwa da iyaye da abokan arziki ke yi cewa Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alheri, to muna kyautata san Allah kuma ya zaba mana abin da ya fi zama alheri. Hidiman nan domin mutane ake yin ta, Saboda mutane kuma tare da mutane. An zo wata gaba dan ni ko wasu mutum biyu uku da ke tare da ni za mu iya samun mu abin da biyan buƙatar mu, bai kamata mu ajiye kuma mu ce mun juya ma al'umma baya ba. So shi yasa muka ce za mu ci gaba. Shi dai ai nema shine dole, shugabanci Allah ke badawa, to kuma a gurin shi muke nema, kuma muna fatan Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alheri. Shi yasa muka ce wannan hidimar ba za mu daina ba, yanzu muka fara, saboda wannan abu ba hidima bace da za a ce an zo an fara abu ya yi wahala ko an samu akasi an koma gefe an zaune, ko kuma mutum ya kanana da kafa ya koma Abuja ko ya koma wani guri ya je ta shagalin shi, sai wani lokaci ka ce ka dawo. To dama hidima ba da gaske ake ba. Amma insha Allahu takara gashi nan yau ta ƙara tabbata, na tashi daga aspirant na zama candidate na PDP. So muna kyautata wani zaman da za mu sake irin wannan zama ne na walima ko na farin ciki ko kuma na maraba da cewa wannan abin da muke nema Allah ya tabbatar mana. Kuma idan Allah ya bamu, kada a bar mu da iyawanmu, a sa mu gaba kamar yadda manyan mu ke mana yanzu. Duk inda za mu shiga su ce ai nan ai nan, saboda mun riga mun dawo gida. Mutanen da muka isko, iyayenmu, elders ɗinmu, dama tare muke hidima, dama ana mutunta juna kuma ana ba da shawara idan inda aka ga wurin da ya kamata a ba da shawara. So godiya nake so in yi dukkan ku 'yan uwa, iyaye da shugabanninmu da ke wannan jam'iyya. Ina godiya, ina matakar godiya. Allah ya saka da alheri a bisa karramawa da karɓar da aka yi mana na mutunci na karramawa. Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka jam'iyyar mai albarka.
Sabon zababben ɗan takarar masokilan tarayyar Najeriya da ke son wakiltar mazaɓar Bakori Ɗanja ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Honorable Abdul Jabbar Siraja Guga kenan lokacin da yake jirge jawabin godiya. Jim kaɗan bayan ayyana shi a matsayin ɗan takarar Masar wakilan tarayyar Najeriya zai wakilci Bakori da Ɗanjan, biyo bayan zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP a jihar Katsinawa.
To sai dai can daga rikirkita ta rikita na jam'iyyar PDP da ake ganin kotun kolin tarayyar Najeriya ta raba gardama, alkalma ne kenan da cewa akwai sauran rina a kaba. Na rikita ta rikitan da zaka dai ya ƙara sarƙewa biyo bayan ganin Uyo Makinde da 'yan kwamitin tuntuɓa na jam'iyyar PDP, har ma da kwamitin da PDP ta kira kwamiti na riko da ke ƙashin Tanimu Turaki, suna ayyana wani zama domin tattauna matsalolin jam'iyyar PDP da yi mata mafita. Ana ganin dai wannan tattaunawa bai rasa nasaba da komawa jam'iyyar APM da Uyo Makinde ya yi ne domin taka takarar neman shugabancin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta APM. Da wannan dai kwamitin amintattun jam'iyyar PDP da ke ɓangaren Uyo Makinden suke ganin cewa dole a tattauna a san yadda za a bullo mu wannan lamari. Tunda dai a gefe guda in ya samu kenan nan yana dariya cewa ya hankaɗa su ramin da ya zaka dai babu abin da ya rage Uyo Makinde illa ya kamo wata jam'iyyar APM mai rogo da ba zai kai bantan shi ba. Har ya zuwa lokacin da taron ya kammala dai babu rahoto na menene dalili na tattaruwarsu. Amma dai mafasa bakin lamarin da ya shafi siyasa suna ganin cewa magana ce dai ta 2027 da ake kitsa babban tabbatar da ganin cewa ƙarshen ƙarshe an samu matsayi da ba za su zamo 'yan baruwan a tafi da jam'iyyar PDP ba. Shi ko a gefe guda, ɗaya daga cikin 'yan takarar neman shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar ADC, Hayatu Dine da Bula, yana tabbatar da cewa abin ayaba ne yadda hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa take garan bawulwa tsari da ƙa'idoji na zaɓen 2027, musamman ma dai maganan 'yanci na jam'iyyu da aka riga aka feƙe shi a cikin kundin dokar zaɓen wannan ƙasa. Da yawan jam'iyyu dai suna zargin hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa da kotun na da canɓala hannu a cikin lamuran da suka shafi tafi da jam'iyyu. A sa'ilin da dokan zaɓe haƙaƙe cewa kotu ba ta da dama na shiga cikin lamuran da ya shafi jam'iyya, musamman dai harkokin gudanar da jam'iyya a cikin gida. Amma duk da haka dai rahotanni na nuna da cewa ana ci gaba da ganin ta da kura, musamman dai a fafutukan tabbatar da ganin cewa kotu sun yanke wasu kuce-kuce da ake kawo musu a harkokin da suka shafi tafi da jam'iyya a cikin gida. Can kuwa a gefe guda, jam'iyyar ADC da take gudanar da zaɓukan fidda gwaninta ne a Litinin, rahotanni kenan da cewa reshen jam'iyyar ADC ya fito da Dumebi Kachikwu a matsayin ɗan takarar neman shugabancin wannan ƙasa.
Tare da ruguje shugabancin jam'iyyar ADC da ke ƙarƙashin David Mark. Bangaren dai sun bayyana Abdulkadir Bashir a matsayin sabon shugaban jam'iyyar ADC, sanin da suka bayyana Johnny Derek a matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Sanin da Kennedy Odion ya zamo sakatare na ƙasa na jam'iyyar ADC, sai Joe Aro ya zamo ma'aji na jam'iyyar. Sanin da Chris Ugu aka mai da shi sakataren watsa labarai na jam'iyyar. A sanarwar da suka fitar dai sun da cewa sun wartaki David Mark daga shugabancin jam'iyyar ADC. Asalin da yanzu haka bayan ɓangaren Nafi'u Bala ga kuma ɓangaren Kachikun da ya ce shi ma dai dole cika hannu da jam'iyyar ADC domin dai shi ma shugaba ne. Da wannan ke da cewa har yanzu taraliya ba ta ƙare wa jam'iyyar ADC ba, domin dai ga ɓangarori da daman gaske guda ukun da suke ayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC a wannan ƙasa.
Daga shiyar ɗan majalisar dattawan tare Nigerian karaduwan jihar Katsina da aka gudanar da zaɓen fidda gwani da kuma aka kaddamar da ɗan takarar masarjan tare Najeriya shiyan Funtuwan jihar Katsina ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Injiniya Nura Khalil kuwa, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Katsina, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ne tashi yana cewa.
PDP! Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda cikin ikon shi da izinin shi ya ba mu dama muke wannan muhimmin taro, taro na zaɓar ɗan takararmu wanda zai wakilci wannan yanki namu na Funtuwa ta Kudu a majalisar dattawa, Injiniya Mohammed Nura Khalil, wanda kamar da mai jawabi ya faɗa, shugaban zaɓe, wanda kowa ya san da makasudin zuwan wannan wuri domin zaɓen ɗan takararmu wanda zai wakilce mu a wannan yanki a jam'iyyar PDP a zaɓen 2027 insha Allah. An yi babu hamayya kamar yadda doka ta hukumar zaɓe na ƙasa ya tanaza. Allah ya sa kasancewar cancanta shi da ganin cewar zai samar da kyakkyawan jagoranci a wannan yanki, dukkan wanda suke buƙatar wannan kujera suka ga cewar ya cancanta ƙwarai da gaske, kuma saboda haɗin kai na jam'iyyar PDP suka ga cewar ba sai an yi sa'in ba, sun amince. Local government 11 ta wannan yanki an yarda da shi cewar za a ba shi amanar wannan yanki domin ya je ya wakilce mu a majalisar dattawa ta ƙasa in Allah ya yarda. Saboda haka mutum 19,000 da wani abu, kamar yadda shi jami'in zaɓen ya bayyana, suka haɗu da wani suka amince da cewar shi ne ɗan takararmu wanda muka amince da shi ba tare da hamayya ba, bisa cancanci da yadda kowa. Saboda haka, injiniya, ina miƙa murnata a madadina da dukkan sauran 'ya'yan jam'iyyar PDP, kuma ba mu da shakku da izinin Allah ba za ka ba mu kunya ba, kuma muna da kyakkyawan zato da izinin Allah za a yi alfahari da jagorancin shi da izinin Allah. Kowa ya san lokacin da ya samu dama, ba za mu manta irin abubuwan alkhairan da ya kawo a wannan yanki ba da ma jihar Katsina baki ɗaya. Saboda haka wanda duk ya yi a lokacin da bai tunanin ma zai shiga harkar siyasa, a lokacin da yana aiki da Allah ya ba shi dama ya yi tunanin ya kawo wasu abubuwa na ci gaba a yankin shi, to ina ga al'umma ta tura shi, musamman wannan aikin aka tura shi. Kun ga cewar Allah kaɗai ya san irin ci gaban da zai kawo mana a wannan yankin da ma jihar Katsina baki ɗaya da izinin Allah. Saboda haka da dukkan sauran 'yan takarar mu kuka kalle su, kowa ya san cewar nagartattun 'yan takara gare mu, musamman ga wannan an jaraba shi, kowa ya san irin ci gaban da ya kawo a wannan mazaɓa ta Kankara da Sabuwa da Faskari. Saboda haka dukkan sunan in ka ɗau Guga, shi ma tun bai hau kujera ba kowa ya san irin foundation ɗin shi, irin ayyukan alkhairi da yake kawowa a wannan yanki namu. In ka ɗauki Nasiha, shi ma shi za su ce mai wa Nasiha, shi ma ba a bar shi baya ba. Haka Gingin kun gan shi ma yana da abubuwan alkhairai.
Ɗan Takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Katsinawa, Sanata Yakubu Lado Dan Marke kenan. Lokacin kaddamar da maganar takarar dan masarjan tarayyar Najeriya a shiyar Funtuwan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar PDP da Injiniya Nura Khalil Rashe zaɓen fidda gwanin da aka kaddamar da shi akan maganar wannan takara, ke jirge jawabin jinjina 'yan jam'iyya da kuma haska hasken samun nasara game da zaɓen da ke tafi. Sai da kuma nan a ƙwaryar garin Kaduna, gaggan jam'iyyar ADC ta haɗaka ne ke gaya wa duniya cewa a gaskiya ɗan masarjan tare Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Mistalan da aka amince mai da damar taka takara, na neman hana ruwa gudu akan takarar masa Doka Gabasawa cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna. Malam Lawal mai gas da fetur ne ya rugu a guje na cewa idan dai maganar masa dokokin jihar Kaduna a Doka Gabasawa ne cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC, to kowa fa magana yake ta Honorable Isa Musa Magajin Kaka. Yana mai cewa kakare wani ba Honorable Isa Musa Magajin Kakan a wannan kujera ba na iya jawo matsala a jam'iyyar ADC, da ya ce ya kamata Mr. La ya cire hannu daga wannan batu.
Ka san idan ana dara fidda uwa ake, musamman idan aka yi maganan jam'iyyu a Najeriya. A yanzu jam'iyyar ADC ta zama uwa ga kowace jam'iyya, wanda da wannan ne nake so in taya shugabannin jam'iyyar mu ta ADC mai albarka cewa Allah ya taimake ku, tunda Allah ya kaddara cewa al'ummar Najeriya yanzu jam'iyyar ADC suke maradi, kuma ita za su yi don saboda su samu hanyar da za su fidda kitse a cikin wuta. Sai dai ga shawara, don saboda akwai wata tiya bayan caca, musamman a yanda muka ga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC ya gudana, an yi kaci baka ci baka ci. To mu a yanda kuka fito da tsari na alkhairi, wanda jiya taron da aka yi aka gaya ma duniya cewa ga ka'idojin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC, wallahi idan aka tafi a haka za mu ce san barka. To amma kuma ya zama wajibi mu kawo shawarwari gare ku, ku shugabannin jam'iyyar ADC mu mai albarka, kamar nan Kaduna Central, don saboda shi Sanata Lawal Adamu Misala muna tiya shi murna a yanda ya sai fom wanda muke da buƙata ya zarce karo na biyu, babu hamayya tsagin Malam Nasiru Ahmed Yan Rufa'i jinin Sardauna dodo sai rada jagoran arziki. Amma fa dole ne kuma mu ƙara ba shi Sanata Lawal Adamu Misala shawara cewa a yanda yake takaransa, to ya tsayaye takaransa shi kadai. Wancan da ake ce ma Murtala da ya fito da shi takaran dan majalisan jiha na Gabasawa Doka constituency ba daidai ba ne, don saboda shi yana takara kuma ya fito da yaron sai takara. Kaga al'umma suna koke-koke da dama cewa a yi demokaradiyya a tsarin jam'iyyar ADC.
Yaron saboda yancin shi ɗan ƙasa ne fito takara.
Yana da yanci, amma ba shi Misalan ya fito da shi a gidansa ba. Ko da ma shi Misala ba shi ya fito da shi daga gidansa ba, ya kamata ya ba shi shawara ya ce ya bar takaran nan ba don komai ba, don saboda shi yana takara, su ji da takaran Misala ɗin, don saboda ita ce a haƙu a gare su. A yanzu fa idan ka ce takaran Doka Gabasawa constituency, to ba wanda ake magana ka fatanin jihar Kaduna, ba ma Doka Gabasawa ba, sai Honorable Isa Musa Magajin Kaka, wanda a tsarin ma jama'a hidima ba wanda ya kai Honorable Isa Musa Magajin Kaka yi ma jam'iyya hidima. Sannan kuma ga farin jini wanda na gaya maka ko a shiri na baya, da shugaban ƙasa da gwamna da sanata da ɗan majalisar wakilai, in dai a ADC yake takara a Kaduna Central, sai ya ci albarkacin farin jinin Honorable Isa Musa Magajin Kaka. To kaga kuwa ya kamata gaba ɗaya ma shi Sanata Misala ya umurci 'yan takarkarin Doka Gabasawa na majalisar jihar Kaduna cewa su janye ma Honorable Isa Musa Magajin Kaka.
Inda yana da farin jini, me yasa kuke tsoron wani?
Ba wanda muke tsoro, ai Allah ya taimaki Honorable Isa Musa Magajin Kaka.
Sai ku bar demokradiyya ta yi aikin ta a buga.
Demokaradiyyar ne muke so a yi, ba ma so a ce wai wancan da wancan da wancan su haɗa kai su janye ma wancan don saboda a yi ma wancan taron dangi. Idan ake haka, mu al'ummar Honorable Musa Isa Magajin Kaka ba za mu yadda ba.
Jigon jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna, Malam Lawal mai fetur da gas kenan. Lokacin da ya zaburo yana mai gaya wa duniya cewa ɗan Masar da jan tare Najeriya shi ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Aksai da Mistala, ya riga ya samu goyon bayan 'yan jam'iyya kuma suna tare da shi akan maganar takarar masa jan tare Najeriya, amma ya cire hannun shi akan maganar masar dokokin jihar Kaduna a matsabar Doka Gabasawa. Da Malam Lawal mai gas da fetur ya ce idan dai maganar masar dokokin jihar Kaduna a Doka Gabasawa ne, al'umma fa Honorable Isa Musa Magajin Kaka suke yayi. Ta sai kuma na jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP da ke neman tikitin taka takarar gwamna cikin jam'iyyar PDP, Honorable Haruna Yunusa Sa'id Kajurin da ya jure wajen ganin ya cire tikitin taka takara ne ya rugo shirin An Ce Kace, yana mai jirge jawabin gaya wa duniya cewa a gaskiya magana zaɓen fidda gwanin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, akwai tsarin rinto da rimba-rimba da ya ce ya kamata ya jirge jawaban da za a gane halin da ake ciki. To sai dai kuma a gefe guda, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP masu goyon bayan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar, Honorable Haruna Sa'idu Kajuri ne ya taso yana mai tabbatar da duniya cewa ɗan takarar su fa ya lakanci akwai wasu abubuwa da ake ƙoƙarin kwakula ramin ganin an kashe tafiyar jam'iyyar PDP, da ya ce kumbiya kumbiya aka shirya ƙarara lokacin da aka taso maganar zaɓen fidda gwanin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna.
Mai magana Honorable Jibril Ibrahim, wanda aka fi sani da Malam Sha'aban, sakataren stakeholders na gunduman Kwarbai APDP, sannan kuma coordinator na Zone 1 na takarar His Excellency Malam Haruna Yunusa Sa'id Kajuru. Na zo da bayani ne akan abin da ya danganci zaɓen fidda gwani, wato primary election da aka yi na jam'iyyar PDP na takarar gwamna a jihar Kaduna a jiya Lahadi 24 ga watan Mayu 2026. Abin da ya gudana a zaɓen da aka gabatar shine nake da shawara da kuma korafi da nake so in gabatar ma al'umma da kuma iyayen jam'iyya na wannan jam'iyya tamu PDP mai albarka. Da farko dai, Malam Haruna Yunusa Sa'id Kajuru mutum ne mai kima, mutum ne mai daraja, kuma wanda ya daɗe yana renon mutuncinsa a siyasa da kuma mu'amala na rayuwa. Kuma sai na kalli cewa sakamakon da ke shirin fita yana nuna za a zuban masa da mutuncinsa da darajansa. Malam Haruna Sa'id mutum ne wanda ya daɗe a siyasa kuma ya daɗe a aikin gwamnati. Sanannen abu ne ya yi takara a 2011 a jam'iyyar CPC, wanda shari'a ta kai su da marigayi kowa har zuwa Supreme Court, kuma Allah bai sa ya samu nasara ba, ya ɗauki wannan a matsayin kaddara na rayuwarsa. Sa'annan kuma ya takara a 2015 primary election a APC, Allah bai bashi sa'a ba, shi ma ya ɗauke shi a matsayin kaddara na rayuwarsa, ya ci gaba da mu'amala da jama'a. Sa'annan ya yi takara a 2019 a jam'iyyar SDP har general election, kuma Allah ya ba ma Malam Nasu, gwamnan jihar Kaduna, ya kira shi ya masa murna, ya ɗauke ta a matsayin kaddara. 2023 ya yi takara a PDP a primary election, His Excellency Isa Ashiru Kudan ya samu nasara, ya kira shi ya masa murna, sa'annan kuma ya zama masa kaman DG na campaign har zuwa general election. To a shirin zuwan 2026 yanzu sai ya sake yunkurin cewa zai fito takara a jam'iyyar PDP, a tunanin shi zai iya bada gudunmawa wajen fitar da al'umma a halin da suke ciki a yanzu. Wannan ita ce dalilin da yasa ya samu ƙwarin gwiwan ya yi takara a jam'iyyar PDP, ya siya form, duk wani ka'ida da ake cikawa na jam'iyya cikin yadda Allah ya samu ya cika, har aka zo wannan gaba na zaɓen fidda gwani, wanda ya zama su biyu ne suka siya form din, wanda dole sai an tantance a tsakanin mutum biyu. Ka zo ranan muka yi duk abin da ya kamata a yi na shirin zaɓe akan za a yi gudanar da zaɓe a jiya. An je wajen zaɓe, akwai ka'idoji na hukumar zaɓe, sa'annan akwai ka'idoji na ƙasa, sa'annan kuma akwai ka'idoji na ita jam'iyyar PDP. Kuma kowa ya san wannan ka'ida, 'ya'yan jam'iyya sun sani, iyayen jam'iyya sun sani, su 'yan takarkari sun sani. Amma abin da muka je muka tara a wajen gudanar da zaɓe ya saba ma duka wa'annan dokokin guda uku da na ambata. Saboda haka a ƙarƙashin haka ne muka ga cewa to kafin sakamakon nan ya fito, ya kamata mu sanar da al'umma, mu sanar da uwar jam'iyya cewa ba za a faɗi sakamakon da zai zubar mana da mutunci ba, ya zubar ma shi ɗan takara da mutunci a ce mu yadda. Ya kamata duk sakamakon da za a faɗi, a faɗi abin da hankali zai ɗauka.
Ya sakamakon ya zama?
Sakamakon yana gab da zai fita ba da jimawa ba. In ya fita, zai iya fita a hannun dama, zai iya fita a hannun hagu. To a shirye muke duka mu ɗauka. Amma abin da muke jawo hankali shine kada a fitar da abin da ya saba ma doka. To wannan lalle za mu iya kalubalantar shi, ba don komai ba, don kuɗin da aka kashe ba, ba don wani abu, a'a, sai domin mu tsira da mutuncin shi ɗan takara. Muna da tabbacin wajaje da dama da mun san cewa ba a fito an yi zaɓe ba, ba mutane, ba kowa, amma kuma da sakamakon da ya fara fitowa muka fara jin makunnin mu, mun ji ana ambaton wa'annan wajaje cewa an yi zaɓe, yana da ƙuri'a kaza, wancan yana da ƙuri'a kaza. To kaga ku wannan ya nuna cewa za a yi rashin adalci kenan.
Ɗaya daga cikin makusantan Honorable Haruna Sa'idu Kajurin da ke neman tikitin taka takarar gwamna a jam'iyyar PDP jihar Kaduna kenan, lokacin da ya taso yana mai tabbatar da duniya cewa zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna na cike da kumbiya kumbiya, da ya ce su kan ba za su lamunci kin bin ka'idoji da dokar ganin an yi zaɓen fidda gwanin ba. Jigon jam'iyyar PDP da ke cikin jerin waɗanda suke neman tikitin taka takarar gwamna cikin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Honorable Haruna Sa'idu Kajuri kenan, Lokacin da yake jirge jawabin jawo hankali akan shirgi da shiriritar da ya ce ya lakanci ana neman yi a cikin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP, da ya ce wajibi da ya gaya wa duniya akwai rinto da rimbarin da ke nuna cewa akwai matsala matuƙa.
Sai dai can daga alƙalin ma na jam'iyyar NDC da Seriake Dickson ke jagorancin ta, rahotanni da ke da cewa Seriake Dickson ɗin ya bula yana ayyana kwamiti da zai tata da tantance 'yan takarkaru a sa'ilin da rahotanni ke da cewa zaɓen fidda gwani na jam'iyyar NDC yana tafi. Amma dai an ga Seriake Dickson ɗin ya kira taro na walima tsakanin shi da 'yan takarkaru a jam'iyyar NDC da cewa a zo a zauna ne domin duban wannan kwamiti na mutum 21 wanda zai tata da tantance 'yan takarkaru. Sakataren watsa labaran jam'iyyar NDC Osa ne tabbatar da hakan. Da cewa shi dai jam'iyyar za ta yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da adalci a zaɓen fidda gwani na gwamnoni, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jihohi da zai gudana. Amma dai takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar ta hankaɗawa Peter Obi, sa'ilin da Rabiu Musa Kwankwaso zai yi takara na mataimakin shugaban ƙasa. Ita kuwa kuliya manta sabon da ke sauraren shari'ar jam'iyyar NDC da take sukan lamirin sashi na dokar zaɓen wannan ƙasa. Sashi na 138 da sashi na 77 biyar cikin baka na kundin dokar zaɓen 2026 da jam'iyyar NDC ta ce bata lamunce shi ba, tana buƙatar a yi mata karatu tiriyan tiriyan akan shi. Kotun dai ta ɗage sauraren shari'ar zuwa 9 ga watan Yuni. Asalin da aka wayi gari ba a ga mai shari'a Muhammad Umar da ke sauraren shari'a ba. Lauyan jam'iyyar NDC da lauyan hukumar shi da zaɓe mai zama ta ƙasa dukkanin su dai sun bayyana gaban kuliyar. Amma mai shari'a Umar ɗin bai bayyana gaban kuliyar ba. Dama dai jam'iyyar NDC ta kai kara tana ƙalubale ta cewa sashikan guda biyu sun yi karan tsayawa kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa buga-buga. Shi kuma kundin tsarin mulkin 1999 yana iya tumutumu da duk wata doka a Najeriya da aka kafa ta. A don haka a cewa jam'iyyar NDC a yi fatali da waɗannan sashika 138 da 75 biyar cikin baka na kundin dokar zaɓen 2026 domin dai ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai dai shi a gefe guda shugaba Bola Tinubu ne da yake tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ina sane 'yan Najeriya na cikin yanayi da fama da babu, suna dai faɗi tashi ne na tafi da rayuwa, kuma ina da yakinin cewa nan ba da jima ba 'yan Najeriya za su ga sassautawa a tsarin tattalin arziki da tada tattalin arzikin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Tinubu da ya karɓi sakamakon zaɓen fidda gwani na 2027, sakamakon zaɓen fidda gwani da aka gudanar da ya tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya ce zan ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa na samar da walwala tsakankanin al'ummar wannan ƙasa ta hanyar fito da tsare-tsare da ma dai yauƙaƙa su da ƙarfafa tsare-tsaren da zai kawo sassauci wa tsarin tattalin arzikin wannan ƙasa da zai tabbatar wa da al'umma walwala ta gaske.
Daga dagar dargar da gargazar fadar shugaban ƙasar da Tinubu ya tumurmushi jam'iyyar haɗaka ta ADC ta kuma ta mai da martani kuwa. ADC ce ta bayyana tana gaya wa duniya cewa ta yi mamakin kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin da ya karɓi sakamakon da ADC ta ce na boge ne a matsayin wanda ya lashe takarar fidda gwani na jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya. Da ADC ta ce ai lokaci ai a gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Jam'iyyar ADC ta haɗa kan da ke magana ta baki mai magana da yawunta Bolaji Abdullahi a wannan rana ta Litinin ta ce ta yi mamaki duk irin halin kuncin rayuwa da masifaffe yunwa da tsananin matsalar tsaro da turgudewar tattalin arzikin 'yan ƙasa da mutuwar kasuwanni. Wai har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na iya gaya wa duniya cewa wai kada a zaɓi 'yan adawa saboda a bashi dama ya ci gaba da hankaɗa Najeriya. Da ADC ta ce idan Tinubu zai hankaɗa Najeriya to rami zai hankaɗa ta domin ta riga ta kai bakin daga. Nema yake kawai ya ƙarasa hallaka ta. Malam Bola Abdullahi ce jam'iyyar haɗaka ta ADC ta riga ta shirya kuma ta sai 'yan Najeriya sun gano gwamnatin Tinubu. Ga rahoton da ya bayyana karara cewa yanzu mutum miliyan 35 a Najeriya za a samu sabbi waɗanda talauci da tumurmusa su ga kuma muguwar yunwa tsakanin watan Yunin da muke dab da shiga zuwa watan Agustan wannan shekarar. Da jam'iyyar ADC ta ce wannan kaɗai ya isa a tumurmusa gwamnatin Tinubu da 'yan Najeriya.
Najeriya ke cikin wani hali tana gani, amma kuma Tinubu na kirarin cewa wai kada a jefa 'yan adawa cikin gidan gwamnati nan za su turguɗe tsarin da ya ɗauko. Shigen irin wannan kalamai aka hangi Alhaji Atiku Abubakar da ke neman tikitin takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC na jifan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da su, inda ya gaya wa duniya cewa ta tabbata dai Tinubu bai san ma halin da Najeriya ke ciki ba. Alhaji Atiku Abubakar ya ce idan ana neman hedikwatar yunwa da aka jefa 'yan ƙasa cikin kunci, Najeriya za a rugo a duniya, a saboda irin ƙazamar rahotannin da ke fita na irin halin tagayyar 'yan Najeriya. Da Alhaji Atiku Abubakar ya ce dole ne a gaya shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu cewa ya riga ya gaza, ya gajiya, ko bai kamata ma ya rinka wasu kalamu da za su ƙara tunzura 'yan Najeriya da aka riga aka jefa su cikin talauci da tagayyara ba. Dama dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ya tabbatar da duniya a ranar Lahadi lokacin da aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar shi ta APC da ƙuri'u miliyan kusan 11 cewa ya riga ya ga haske, kuma ya kamata ya gaya wa duniya cewa kada a yi gangancin ganin an gunguro jam'iyyun adawa su dafi madafun ikon da Tinubu ya ce a bashi dama kawai ci gaba da aikin da ya ɗaɗɗauko, saboda 'yan adawa za su iya jirkita tsarin da aka ɗauko, wanda wannan kuma shi ya jawo ADC da Atikun suka rufe mai a wannan rana. Tuni dai Atiku da Rotimi Amaechi da Muhammadu Hayatuddin suka riga suka dangwala zaɓen su a matsayin waɗanda suke takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC, da dukkanin suka gaya wa duniya cewa inda suka ga an ɗauko zaɓen ba laifi. Har ma Rotimi Amaechi na cewa yana da ittifaki zai lashe zaɓe saboda irin hasken da yake gani. Sai dai kuma a irin sakamakon da ya fara sakkowa, an ga Alhaji Atiku Abubakar na limancin sauran 'yan takara a wasu jihohin Najeriya, musamman dai jihar Yoban da aka Alhaji Atiku Abubakar na da ƙuri'u 740, yayin da Rotimi Amaechi ke da guda 15, shi kuma Muhammad Hayatuddin ke da ƙwaya biyu. Dama kuma jihar Sokoto ta riga ta yi ittifaki tun kafin tafiya zaɓen cewa ranka ta kafitanin ƙuri'un 'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Sokoto Alhaji Atiku Abubakar ko za su tattara su tura, domin sun ittifaki sun yarda da tsarin shi. Har ya zuwa daren Litinin nan da muke haɗa shirin an ce kace dai mafi akasarin sakamakon da aka yi na zaɓen 'yan takarar gwamna da zaɓen 'yan majalisar ƙasa da na shugaban ƙasa bai gama tattaruwa ba, domin alƙaliman zaɓukan da yana ci gaba da shigowa ne, yayin da ake cewa a wasu jihohi wasu suna kan gaba, kamar da aka ce a jihar Kaduna Isa Ashir Kudan da Farfesa Muhammad Sani ne ke gaba gaba, da aka ce sai dai kuma alƙaluma ne na wasu gurare kalilan, ba a gama har da alƙaluman balantana a sanar da sakamakon ba tukuna. Sai dai koma wannan sakamako za a sako daga jihohi wajen zaɓen fidda gwai na jam'iyyar haɗaka ta ADC. Mu sakamakon sakonnin ku za mu saki ta da za mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga don ya karanto mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa shugabanni wai suna tunawa da hisabi kuwa? Sakon Idris Koli Koli, noman talaka Sobawa Kubau. Sakon na gaba ko ya ce ina muku fatan alkhairi, ku faɗa jam'iyyar APC me jiya ta yi maballanta na yau. Sakon Nasiru Alhassan mai ruwa jihar Katsina. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce ya kamata 'yan siyasa su daina alkawari tunda dai ba sa cikawa. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai ko ya ce mu dai muna ta ƙara yin tuni ga hanyar mu daga Awai zuwa Tudun Saibu ga dukkanin jagororin da ke wakiltar mu. Mai wannan sako kuwa ya ce Allah ka cirewa shinkafa da taliya farin jini a gurin talaka a zaɓe. Sako daga Alhaji Shu'aibu gidan Sale mai man jarimin Kambar Zaria. Ado ɗan Kani gidan wanzamai doka kudan ya ce Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓewa za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 370 ne kaɗai ga dukkanin masu muzuran matse murafin ikon siyo sallama daga kan kujin da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan murafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujin wujugo su da kan murafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki da aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ta yi kate tama ga ɗiyan daman karen tsiyan hauro biya na RPC a Zaɓi Sonkan na gwanaye, 'yan RPC ga sun shigalgalabanti da kwarfiyar innazu babba da jakayin gwamma inainayin hauro biyawa, sai su bala da sakala da suke da birkiɗan bauɗayi. Ina ga hauro biyawa a Zaɓi Sonkan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Za a ga murguɗan murɗai na su farfesun a fita na hauro rana aiki ga rashin ta idanya. Hauro biyawa namu, ku kwadalle idanya, ku ashe haurora idan aka miko, ku yi tintintinin shekarai yau huɗuwa, za a jiye bonin baɗaɗa, utankala an kar da an karkara. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.